والصلاة والسلام على هذا النبي الكريم صاحب الخلق العظيم، صلاة وسلاما دائما يليقان بمقام أمير الأنبياء، هو نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai komai da kowa, ma'abocin al'arshi mai girma, wanda ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mafi girman sako. So bayan yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, akwai abin da ake kira alwala'u wal bara. Insha Allahu da ya kamata mu dinga jan hankalinmu akan shi, don wani abu ne wanda mafiya yawan mu mun manta da shi, musamman ma kwanan nan abin da muka gani na bikin Kirsimeti da aka yi, wanda biki ne na Kiristoci. So za ka ga musulmai da yawa, saboda rauni ko saboda biye masan zuciyarsu, sun halatta ma kansu abincin Kirsimeti, wanda kuma duk da dai akwai ikhtilaf na malamai game da halaccin cin abincinsu ko rashin cin abincinsu a cikin wannan watan ta a cikin wannan dai ƙarshen shekarar da suke bikin Kirsimeti. A ƙarƙashin wannan muka ga ya kamata mu san wato musulunci wala'a ne da kuma bara'a. Ba a yadda musulmi ya yi wani abu don faranta ma wani rai, a matuƙar wannan don faranta ma wasu waɗanda addininsu ba ɗaya ba rai, misali kamar halattan wajen bukukuwansu na kafirci da sauransu, don ka faranta musu rai. To amma abin takaici, a Najeriyance 'yan interfaith religion na gansu ne, an turo min sako a WhatsApp, an nuna min wasu malamai daga cikin malamai na addini sun yi musharaka da Kiristoci cikin bikin Kirsimeti. Wannan ɗin hatsari ne sosai ƙwarai da gaske. A ƙarƙashin wannan nake ganin ya kamata mu ja hankalinmu ko da kaɗan ne akan wato wala'a da bara'a, alwala'u wal bara. In an ce alwala'u, ana nufin soyayya ko kuma jibanta, shine alwala. Albara'u kuma, in aka ce albara'u, ana nufin ƙiyayya, baran-baran. Za ku fahimci haka cikin bayani da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya gaya wa jama'arsa: "Inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi, kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawata wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda." Yake cewa inna bura'a'u, albara, bura'a'u, albara, masdarin kalman shine albara. Da ya ce bura'a'u, mu barrantattu ne, minkum, daga ku da abin da kuma kuke bautawa. Kenan idan ya bara'a kenan, shi yasa ma da aka kira shi aka ce mu tai wajen bautan gunki, sai ya ce inni saƙim, ni ba ni da lafiya, kuma lafiyan salau. Wato gwanda ya ce musu ba shi da lafiya akan me ya halarci wannan wajen, ko da zuciyarsa tana da cikakken itikadi game da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma yanzu ya je wajen ranar wannan bikin ta gumaka, a'a, gwanda ya ce musu ban da lafiya. To sai ya gaya musu ba shi da lafiya. Kun ga wannan ya nuna kenan bara'ansa, bai ma taka ya je wajen ba. To yaya ga musulman da ya tafi yanzu wajen Kirsimeti? Eh malam, kaga ba za ka haɗa su ba, bai bi wannan tafarkin ba. Kuma abin da aka ce mana, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima, ko ba haka ba? Gashi sun ce zo mu je wajen bautan gunki, ya ce a'a, inni saqim. To kai kuma waye gayyace ka? Wa ma ya tilasta ka? Dan kana kwaɗayin ka ci kaji? Saboda haka a ji tsoron Allah subhanahu ta'ala, jama'a. Na'am. Malam ya ce hadhal babu babun azimun min a'zami abwabit tauhid wal iman. Wannan babi na wala'a da bara'a ɗin nan yana daga cikin manya-manyan babobi na tauhidi da imani. Balla ya tahaqqaqu al-iman wa tauhid illa bi haqiqatihi. Na'am, bari ma ai bai taɓa samuwa haƙiƙa na tauhidi da kuma imani sai da haƙiƙa, sai da tataccen alwala'u wal bara. Ba za ka taɓa samun imani ba cikakke sai kana da alwala'u wal bara, ba wani tauhidi da zai zanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Ku sani cewa lalle waliyinku, majibancinku shine Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasuluhu, da manzan Allah, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, allazina yuqimuna salata, Waɗannan da suka yi imani ɗin, waɗanda suke tsaye da sallah, wa yu'tuna zakata, kuma suke ba da zakka, wa hum raki'una, kuma sun kasance masu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ruku'u. To waɗannan mutane gida uku, waɗannan abubuwa guda uku ɗin su ne yake zama wajibi ka so. Ba mutane uku ba, abubuwa uku na ce, saboda Allah ya shiga ciki. Kun gane? Waliyukum, Allah shine waliyinku na farko, shine. Sannan me? Sannan waɗanda suka yi imani su ne majibantanku, su ne masoyanku, kuma dole ku so su so ku, dole a sharing ɗin soyayya tsakanin muminai. Sannan wallazina amanu, sai waɗanda suka yi imani, allazina yuqimuna salata, waɗanda suke tsaye da sallah, wa yu'tuna zakata, suke ba da zakka. Kun ga siffofin muminan ko? Wa hum raki'una, suke wa Allah subhanahu wataala ruku'u. Waɗannan mutanen su ne za ka so, su ne suke da haƙƙi a kanka. Idan sun gayyace ka ɗaurin aure, wajen bukukuwansu da bai saba wa addini ba, za ka je ka. Shi ma muminin ba wajen fati ba, in ya gayyace ka gun fati, wannan Allah ya tura ƙeya, ko ba haka ba? Amma in suka gayyace ka, an yi rashi, za ka je, idan yana da haƙƙoƙi a kanka na musamman shi mumini. Saboda haka, wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu, to wanda ya zubanci Allah da manzan shi, wanda ya so Allah da manzan Allah da waɗanda suka yi imani, to ku sani, fa inna hizballahi humul ghalibuna. Rundunan Allah fa, fati na Allah subhanahu wa ta'ala, tawaga ta Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ita ce wacce za ta ci galba. Na'am. Inna ma usulubul qasr, ay laysa lakum waliyyun illa Allahu azza wa jalla. Ai abin da waɗannan bayanan suke ana nufin babu wani waliyi, ba ku da wani mazibanci sai dai Allah subhanahu wa ta'ala, war rasul, da kuma manzan Allah, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani. Ha'ula'i hum hizbullahi, waɗannan ɗin nan su ne rundunar Allah. Ma sifatihim, to menene sufofinsu? Sufofinsu shine humul ladina yuqimuna salata. Muminan nan sufofinsu shine waɗanda suke tsaye da sallah, su ne waɗanda suke tsaye da sallah, wa yutuna zakata, suke ba da zakka, wa hum raki'una, kuma waɗannan ɗin sun kasance masu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ruku'i. Warka'i ma'ar raki'in ko. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu wal ladina amanu fa inna hizballahi humul ghalibuna. Wa qala ta'ala: qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wal ladina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allahi min shay' rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Waɗanda, wa man yatawalla Allah, wanda ya jibanci Allah, wa rasulahu, da manzan Allah, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, fa inna hizballahi humul ghalibuna, lalle rundunar Allah su ne waɗanda za su ci galba. Allah wa qala ta'ala, da faɗin Allah, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima, lalle ku mu'mine kuna da abun koyi mai kyau cikin rayuwar Annabi Ibrahim, wallazina amanu wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi Annabi Ibrahim din. Suwa yake tare da Annabi Ibrahim a lokacin cikin mumini? Wa zai gaya mana sunan wasu? Akarmakalla, inda Allah ya ce wallazina ma'ahu.
Annabi Lut.
Thank you. Sai waye?
Iyalansa.
Sai a
Iyalansa ba tare da shi.
Ka san abin da Allah ya ce, fa'amana lahu Lut, sai aka tura Annabi Lut kuma garin Sadu ko? Sannan sai matarsa ma mumina ne. To shine idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum. Kun gane ai? So sai ya gaya wa mutanensa, mutanen da aka aike shi gare su, yake cewa inna bura'a'u minkum, lalle mu bara'antattu ne. Bi ma'ana shi Annabi Ibrahim da waɗanda suka bi shi suke imani da shi, su bara'antattu ne. Sai ya aikata bara'an a zahiri, da suka ƙisi imani kuma suka yi ƙoƙarin cutar da shi, sai ya ɗauki matarsa suka tafi, suka yi hijira, suka tai a Misira. Kun ji? Daman lokacin da Annabi Lut ya yi imani da shi, sai Annabi Ibrahim ya ce inni muhajirun ila rabbi, ni zan yi hijira zuwa ga Ubangiji na. Da ya tashi sai ya kama hanya ya tai Misira, ya je can Fir'aunan wannan lokacin ya so ya ƙwace masa mata. To a nan ma dai waje ne waɗanda ba su yi imani da Allah subhanahu ta'ala ba. Sai ya tashi ya ƙara gangarawa ya tafi can. To yanzu ya bar garinsa na haihuwa, Ya yi hijira kuma ya zo wani garin da nan ma ana kafirci. Bayan kafircin kuma da ake a garin, an so a ƙwace masa mata. Nan ma sai ya ga bai ga ta zama ba, sai ya tafi, sai ya kwambace, ya yi bara'a. Kun ga ya bara'a mutanensa na farko, mutanen nan na biyu su ma sai ya musu bara'a, ya basu, ya guje su, ko ba haka ba? Sai ya kwambace ya ajiye 'ya'yansa a wadin ghairi zi zar'in, a wani jejin da babu 'ya'yan itatuwa, ba komai a gun. Ya kwambace ya haka akan ya bar 'ya'yansa su girma. Menene hikiman ajiye su a wadin ghairi zi zar'in? Ko ya ce rabbana liyuqimus salata faj'al af'idatan minan nasi, na zai zannar da su ne a nan domin su tsaye da sallah. Allah ka karkato da zukatan mutane zuwa ga wannan gu. Kun ga yayi bara'a garinsa ta haihuwa, yayi bara'a wa Misra a lokacin ba musulunci ake ba. Sai ya je wani wajen da ba 'ya'yan itatuwa, ga zafin rana kaɗai ya ishe ka, ga kuma baiwar da aka ba sa kyauta a Misra saboda an kasa yi wa matarsa faɗe. Kun gane? Sai aka ce wannan ai aljana ka kawo, sai aka ba ta kyautan baiwa, ita ce Hajara. Ga kuma Hajaran ta ƴantu, ta zama mata ga Annabi Ibrahim, ta haifi Annabi Ismail. Kun gane? To ga mace a gun, ga ɗanta ɗan ƙarami. Duk wani abin da za ka so a duniya, bayan son da za ka yi wa ɗan da ka haifa ne da kuma matarka da ta haifa maka ɗan, sai iyayenka ko? To sai ya zaɓi ya bar 'ya'yansa a wannan wajen da ya zannar da su a inda ba za su samu daman tsaye da sallah ba. Kun ga wannan ai ya cika mai bara'a. To wannan shine abin da Annabi Ibrahim ya yi mai kyau, yake so mai koyi. Yayin da ya bar su a nan wajen, sai ya koma ya addu'a, yake cewa a mene?
إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Malam, na jero ayin da dai ko? Na'am. So a lokacin ya ce Allah ka karkato da zukatan mutane zuwa ga wannan jejin, sannan ka azurta su da 'ya'yan itatuwa, la'alla za su kasance masu gode maka. Amma mai manufan ajiye su abun dan su yi tauhidi ko? Na'am. So kun ga, to Allah subhanahu ta'ala ka ji tausayin mu. Wannan aiki ne na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah ka nuna mana shi. Na'am. To id qalu liqaumihim, yayin da ya gaya wa mutanansa, inna bura'u minkum, na muku bara'a, wa mimma ta'buduna min dunillahi, na yi bara'a wa abin da kuke bautawa koma bayan Allah. Kafarna bikum, lalle ni ɗin nan na kafirce muku, na kafirce muku, ba ruwana da ku, na kafirce muku, ba na tare da ku akan aƙida ta banza. Saboda haka duk wanda ya zo da wata mummuna aƙida, ka ji baka tare da shi akan wannan, ko waye shi, ko gemun sai na kai, ko ubanka ne. Abinda aka ce kawai wa sahibu ma fi duniya ma'rufa, iyayenka guda biyu, ko ba haka ba? Amma la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq wa la tuti'u amra al-musrifin alladhina yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Ko waye shi ba za ka masa da'a ba akan saba Allah. Allah ka ji tausayin mu. So mun ga yadda Annabi Ibrahim ya saba ma iyayensa, ya ɗauki ice ya je ya sassara gumakan, ya sassara su. Aka ce kuma wa ya sara su ne? Ya ce a tambayi babban su. Suka ce ai gumakanmu ba sa magana ko? To sai ya ce a'a, to ya za ku bauta? Lima ta'buduna min duni, ya za ku bauta? Lakai suka ce ai laqad alimta ma haula yantiqun. Ya ce musu afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala ta'qiluna. Suka ce ai gumakan su ba sa magana. Ya ce to yanzu za ku bauta wa abin da baya magana, ku ku sassaki abu da hannunku ku bauta masa. Sai musu wannan da'awan, ya ce to uf ɗinku, tur da wannan mummunan aiki da abin da kuke bautawa wanda ba zai iya cutar da ku ba, zai iya muku komai ba. Kun ga yanzu ya shigar musu da wannan da'awa. Ka duba hikiman da Annabi Ibrahim ya yi. Shi yasa aka ce kar ku manta muna fassara ne lakum uswatun hasana, kad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim, abun koyi a rayuwarsa. Kun ga sai ya shigar da addini, Ya shigar musu da'awa ta hanyar hikima. Ya za ku bauta mishi bayan baya magana? Wanda ma yake magana ya kamata ka bautawa, shi ma ba halittansa ake ba. Na'am. So akwai kyawawan abubuwa na koyi. Annabi Ibrahim ya kafirce musu, yake cewa kuma bada bainana, ya faru a tsakaninmu, daga yanzu ya fara adawa, adawa, wal baghdha'u, da fushi ya shiga tsakaninmu. Na'am. Wannan kuma abadan, har abada, hatta tu'minu billahi wahda, har sai kun yi imani da Allah subhanahu wataala shi kadai. Sai kun yi imani da Allah subhanahu wataala shi kadai sannan mu shirya. Wato duk barnan da kai a musulunci, in ka zo kai imani shikenan, yau kai dan uwanmu ne, ko ba haka ba? Mu da hurumin cewa a'a za mu guje ka. A'a, in kai imani da Allah, in ka kashe mutum 1000, amma imanin ya zama na gaskiya, ba kirin imanin sojojin Tatar ba, kamar yadda akwai tarihin su cikin littafin nan. Sun zo su sun kashe musulmai miliyan 2 ƙarƙashin jagorancin Genghis Khan. Uktulu kulla man qala Allahu akbar. Da suka kashe musulmai miliyan 2, sai suka zo suka ce mu yanzu mun musulunta, mun kuma haramta yaƙan, mun kuma haramta a yaƙi musulunci. Duk wanda ya ce zai yaƙi musulmai, lalle za mu yaƙe shi. Amma ba su lizanci shari'a da Qur'ani ba, sai suka bar kawai kowa ya abin da ya ga dama, ba su lizanci shari'ar Islam ba. Kuna ji wannan magana? So da aka tambayi Sheikhul Islam how ya juzu qitaluhu aw wajaba, to sai ya ɗebo bayanan ya compiling ɗinsu ya kawo. To hatta yaltazimu shari'ar Islam, a nan ya kawo dogon tarihi na abin da ya faru tsakanin Sayyidina Abubakar da Umar game da yakan waɗanda suka yi ridda, ko ba haka ba? A yakan waɗanda suka yi ridda akwai waɗanda suka bar da zakka. To idan al'umma suka ɗau wani abu na wajibi na musulunci suka haramta aikata shi a kansu, yana halatta a yaƙe su. Na'am, amma akan abin da yake sunna ne, kamar barin gemu, ga wanda yake ganin sunna ne, wata al'umma ta ce ba za ta bari ba, ko ba haka ba? To wannan waɗanda suke ganin sunna ne, to ba sa ganin halaccin yakan waɗannan saboda wannan aikin. Waɗanda kuma suke ganin gemu wajibi ne, to ya shiga ƙarƙashin kenan magana zakka, kamar yadda hakan ya faru. Sannan Sayyidina Abubakar sai ya hujja da abin da ya faru lokacin Annabi, wanda abin da ya faru ya zama sanadin saukan aya: ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kun gane ayan ko? Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan wani fasiki ya zo muku da zance, to ku nemi bayani akan wannan zancen, ku nemi dalili, ku duba maganan gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Kada ku wayi gari, kada ku ɗau hau mutane, ku je ku kai wa mutane hujumi, ku wayi gari kuna masu nadama. A ayan nan Annabi Muhammad ya tura wani bawan Allah ya je ya karɓo musu, ya je ya karɓo zakka a wani gari. Sai ya dawo yake gaya wa Annabi Muhammad mutanen nan sun ki bada zakka, wanda bai ƙarasa garin ba, ko ba haka ba? Ya tunanin akwai wani saɓani tsakaninsu a lokacin jahiliya, kar ya shiga garin kuma su kashe shi. So ba su shiga garin ba, bai shiga garin ba, ya dawo ya ce wa Annabi ai mutanen nan sun ƙi su ba da zakka. To da mutanen nan suka ƙi su ba da zakka, sai Annabi Muhammad ya fara shajja'a jiyush, za a je a yaƙi wannan garin, ai sun warware. Sai Allah ya saukar da wannan ayan dan ya ce wa Annabi kar ku je ku yaƙe su, ku yi bincike, ko ba haka? To kenan yanzu inda a ce da gaske da gaske ne suka ƙi ba da zakka, Annabi me zai yi? Zai yaƙe su ko? To wannan shine aikin Annabin bai yi ba a lokacin Sayyidina Abubakar. Sai aka samu waɗanda suka ƙi su ba da zakkan, sai Sayyidina Abubakar ɗin ya yaƙe su saboda wannan. To barin ɗaya daga cikin ayyukan musulunci babu shakka ridda ne. Kun ga daga cikin abin da musulunci ya ginu a kai, kaman kai bar sallah kana inkara, saboda su waɗannan maniyar zakat ɗin inkarin zakkan suke, saboda ayan da ta zo cewa ai khudh min amwalihim ya zo ne a siga ba ta jam'i ba, ba a ce khuzu ba. Kun gane ai? Ai mufradi ne, Annabi ne aka ce ya karɓa daga cikin dukiyansu, ko ba a ce kai Abubakar ba. Kun ji tawilin da su, kun ga yanzu kenan inkarin zakkan suke. To sai da Abubakar sai ya ke su akan wannan. Sannan akwai waɗanda suka ce nu'minu billahi wala nusalli, mu mun yi imani da Allah amma ba za mu yi sallah ba. Kun ga dama me bambancin mu da kafirai? Sallah, ko ba haka ba? Sun yarda su komai na musulunci. Sannan sai aka samu waɗanda suna cewa la ilaha illallah, suna cewa komai, mutanen Musailamatul Kazzab sun ma fi ka cewa la ilaha illallah, tunda har su ikirarin annabta suka yi, ko ba haka ba malam? Amma wannan bai hana an yaƙe su ba.
Dulaihat al-Asadi bai hana an yaƙe shi ba ko? Sannan Aswad al-Ansi, duk waɗannan mutane uku sun yi ikirarin annabta kuma suna cewa la ilaha illallah, suna cewa komai. Kun gane? To ku duba irin bara'an da sahabbai, Sayyidina Abubakar da sauran sahabbai suke ma waɗannan mutanen. Ba su duba wai waɗannan Larabawa ne ƴan uwanmu ba, waɗannan ai mun yi addini ɗaya da su lokacin da Annabi yake raye. Kun gane ai? Duk wata alaƙa yanzu ta yanke tunda an samu ridda. Abinda kawai yake wajibi akan mumine a lokacin Sayyidina Abubakar shine a musu wa'azi. Idan sun zo wa'azi sun tuba, fa ni'ima. Saura suka zo wa'azi suka tuba suka dawo, saura kuma aka yaƙe su. Waɗanda aka kashe, aka kashe akan kafircin su, waɗanda aka rinjaye su aka kama su kuma na aka dawo da su addinin Musulunci. Kun gano wannan bayanin? So haka Musulunci yake. Duk alakanka da mutum, lokacin da ya zo da abin da ke warware masa Musulunci, to bara'a ne za ka masa ƙwarai bayan ka bi matakai na wa'azi. Na'am. So wannan shine. Hatta tu'minu billahi wahda, har sai kun yi imani da Allah shi kadai. Illa qaula Ibrahima, sai dai faɗin Annabi Ibrahim, li abihi, a babansa. Annabi Ibrahim yake cewa game da babansa: la astaghfiranna laka, lalle ni zan nema maka gafara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma amliku laka min Allah min shay'in, ba zan iya mallaka maka komai daga wajen Allah ba. Sai ya ce: rabbana alayka tawakkalna, Allah subhanahu wa ta'ala, a kanka ne tawakkali, gare ka ne tawakkali, wa ilaika anabna, kuma gare ka na kusantu, wa ilaikal masir, kuma gare ka zan koma. Akwai magana a nan wajen. Illa qaula Ibrahim li abihi, Annabi Ibrahim yake cewa zai nema wa babansa gafara. La astaghfiranna laka wala amliku laka min Allah min shay'in, zan nema maka gafara. Wanda nema wa mutane gafara, wannan haramun ne. Allah subhanahu wataala bai yarda da wannan ba. Wanda ya mutu, bi ma'ana wanda ya mutu yana kafirci, mutanen da kafirai ne nake nufi, nema musu gafara haramun ne, Allah bai yarda ba. Amma Annabi Ibrahim ya ce la astaghfiranna laka. To amma idan muka duba Allah subhanahu wataala, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min, inna Ibrahima la'awwahun halim. Annabi Ibrahim, Allah ya hana shi nema wa mahaifinsa din gafara, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nemi ya nema wa gafara wa Abu Talib. Me biyo baya bayan wannan? Allah subhanahu wataala ya hana shi. Allah subhanahu wataala ce kar ka nema masa gafara. So shi ma Annabi Ibrahim an hana shi nemawa mahaifinsa gafara. Na'am. Malam ya ce walwala'u wal bara'u dammana masailu tauhid uluhiyya. Shi alwala'a da bara'a yana kunshe da tauhidi ne na uluhiyya. Fa inna nabiyya, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, ya ce: awthaqu ural iman almuwalatu fillahi. Mafi ƙarfin igiya na imani shine soyayya saboda Allah subhanahu wa ta'ala, wal mu'adatu fillahi, da kuma adawa saboda Allah subhanahu wa ta'ala, wal hubbu fillahi, da kuma soyayya saboda Allah subhanahu wa ta'ala, wal bughdu fillahi, da kuma ƙiyayya saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Fa hadhihi al af'al af'alul ibada. Waɗannan ayyukan da muka kira soyayya, kun gane ai, da fushi da gabaki ɗayannin su ayyuka ne na ibada. Fa nahnu naj'alu al hubbi fillahi wahda. Mu Ahlus sunna muna sanya soyayya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. In nace Ahlus sunna fa, bana nufin ƙungiyar Izala, ba ita nake nufi. Ina nufin wanda suka yi riko da Qur'ani da sunna, kuma suka yarda akan Qur'ani da sunnan za su rayu, ko da abin kuma ya saba wa ra'ayinsu. Na'am. Sannan wal bughd li ajlihi wahdahu kadhalik, haka nan kiyayya saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Na'am. Fa nabghidu fillahi, muna kiyayya saboda Allah subhanahu wa ta'ala, li ajlihi subhanahu wa ta'ala, saboda shi madaukakin sarki. Wal wala'u lillahi, jibanta kuma na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wal bara li ajlihi, ita kuma bara'a saboda shi ne ake subhanahu wa ta'ala. Na'am, ya ce fa nusarrifu hadhihi al umur liman amarana Allah azza wa jalla wa an nusarrifu hala. Yake cewa fa nusarrifu hadhihi al-umur, Za mu sarrafa ko za mu juya waɗannan al'amuran liman amarana Allah, ga wanda Allah ya umarce mu. Bi ma'ana za mu juya soyayya ɗin ko fushin ko kowanne ɗayansu za mu juya ga wanda Allah ya umarce mu mu juya. Allah bai ce mu so kafirai ba, ya ce mu so mumine, ko ba haka ba? To sai mu bi mumine. Wannan abin da zai ƙara fito maka da wannan, Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatun man kunna fihi wajada halawatal iman. Abubuwa guda uku idan mutum yana da shi, lalle ya samu zaƙi na imani. Na farko shine ayyakuna Allah wa rasulahu ahabbu ilayhi amman siwahuma, ya zama Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa ya fi so fiye da wani wanda ba su ba. Ayyakuna ayyuhibba rajul la yuhibbuhu illa lillah, ya so mutum baya son mutumin nan sai dan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Allah ya'uda ila al-kufri ba'da id anqadhahu Allah minhu kama yukrahu an yulqa fi nar, ya zama kuma ba zai koma zuwa ga kafirci ba kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tserar da shi daga wuta, kamar yadda yake tsoron ya koma zuwa wuta. Wanga wato wala'a ana yin sa dan Allah, bara'a ana yin shi dan Allah. Na'am. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam akhbara annaha awthaqu 'ura al-iman. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa ita wannan ita wala'a da bara'a ɗin nan ita ce mafi girman, ita ne mafi ƙarfin igiya ta imani. Fa idan hallat hadhihi al-awra asaba al-iman al-khalal. Allah subhanahu wa ta'ala ka ji to sai mu. So duk wanda ya tsinka wannan igiya, kuna ji, duk wanda ya tsinka wannan igiya, na'am, asaba al-iman al-khalal, to imani kuma ya samu khalal. Na'am, hada min umuri al-kufri wan nifaq wal fusuq wal isyan allati yaqa'u fihi kathirun minan nas. Wanda ya tsinka ta, to tsinka ta din ya ce hada min umuril kufr, wannan yana daga cikin al'amura na kafirci, wal nifaq da munafirci, wal fusuq da fasikanci, wal isyan da saba wa Allah subhanahu ta'ala, allati yaqa'u fiha kathirun minan nas, wanda mutane da yawa suka fada cikin ta. Qala Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu ta'ala ya ce ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya, ya ku waɗanda kuka yi imani kar ku riki Yahudawa da Nasarawa majibantanku, ba'dhum awliya'u ba'd, lalle su din sashen su yana son sashi. Wa may yatawallahum minkum, duk wanda ya jibance su a cikin ku, fa innahu minhum, lalle shi ma yana daga cikin su. Inna Allaha la yahdil qawma adh-dhalimin, lalle Allah subhanahu ta'ala baya shirye da mutanen da suke azzalumai. Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira fa asallahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Allah ka zato sai mu. Fatara alladhina fi qulubihim maradun, dalili akan wannan munafurcin su mutanen nan da suke son kafiran nan, ko ba haka ba? To shine zaka ga waɗanda cikin zukatansu akwai cuta, yusari'una fihim, suna gaggawan zuwa ga waɗannan kafiran, yaquluna nakhsha an tusibana da'ira, suna cewa ai muna tsoron kar su zo su mana kuri, su samu a tsakiya, su ta kashe mu. Kamar yadda dama wannan ya tabbata, dole haka zai faru. Akwai lokacin da za a samu mine a tsakiya, ko ba haka ba? In ka ce kai musulunci za ka yi irin yadda Annabi da sahabbansa suka yi, to kana da matsala ƙwarai da gaske. Ina ganin saboda lokaci, na ga kamar an fara kosa, na za mu tsaya ana. Amma dai waɗannan ayoyin nan da muka karanto suna buƙatan bayani, domin wato abin da ya janyo sanadin abin shine yadda muka ga ake Kirsimeti. To a nan gaban magana na na ƙarshe, ko da muka kawo na ƙarshe, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara. To Yahudawa da Nasara ai su ne suke Kirsimeti, ko ba haka ba? So sai muka ga rashin wala'a da aka nuna musu wala'a, wanda a irin yadda musuluncin nan ake rusa mana ita, har akwai waɗanda da sunan malinta za su je kuma su bayyana a duniya cewa suna taya Kiristoci bikin Kirsimeti, ko ba haka ba? Sai wata ran kuma su ma Kiristocin a ce wai suna taya mu maulidi, ko ba haka? Na ko ma suna taya mu barka da sallah. So kun ga wannan din, wato Annabi Muhammad, ai kafiran sun nemi kayi na ayi nawa yau, gobe ayi naka da sauransu. To a nan dai za mu tsaya saboda lokaci. Abinda muka faɗa dai Allah ka haɗa mu cikin lada, abinda muka yi kuskure Allah subhanahu ta'ala ka gafarta mana. Allah ka datar da mu da abin da yake shine addini, ka kare mu daga bin tafarkin barna insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.